Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan darasi na harshen Hausa. Sunana Yakubu Muhammad Harun. Har yanzu dai muna tattaunawa ne cikin wasun aure. Idan na ce wasun aure, kamar yadda na yi bayani a baya, ina magana ce akan wasu daga cikin ire-iren auren da Hausawa kan gudanar, duk da kasancewar sun ɗan saɓawa ƙa'idojin auren Hausawa na gargajiya. Yau za mu yi dubi ne akan auren jari. Auren jari aure ne da yanzu mutum yakan yi tare da la'akari da cewa me zai samu sakamakon auren. Kenan mutum yakan nemi 'yar wani attajiri, sannan ya buƙaci aurenta da tunani ko kuma kwaɗayin cewa a sannu a hankali zai shiga cikin daula. Wato a saɓanin ƙila dubi ga tarbiyya ko asali ko kuma nasaba, kyawawan nasaba da asali da sauransu. Yanzu sai mutum ya kau da kai a dukkan waɗancan abubuwan, ya koma dubi ga me zai samu ko kuma me zai biyo baya na garaɓasa bayan auren ita wannan yarinya. Tunaninsa, abincinsa, abin shansa, hatta tufafi za a riƙa kawo musu tallafi daga gidan su yarinyar. Kuma yana da kwaɗayin cewa ba shi kansa ba, hatta 'ya'yansa da jikokinsa da tattaɓa kunninsa duka za su kasance cikin daula sakamakon auren ita 'yar da ta fito daga cikin daula. Wannan a taƙaice da kuma sauran wasu abubuwa makamantan haka su ake dubi domin a fahimci cewa wannan auren jari ne. Babban abin la'akari da auren jari a nan shi ne za a ga cewa shi saurayin, za a ga cewa ɗan talakawa ne, wato iyayensa ba su da wadata, ba su cikin yalwa, don haka sai ya ji cewa shi fa ya kamata ya fice daga cikin wannan yanayi na ƙuncin rayuwa, ya auri 'yar mai hannu da shuni domin shi ma ya samu kumbarsa su jiƙe cikin daula, ya kwashi garaɓasa. A nan zan dakata cikin wannan shiri naku Yakubu Muhammad Harun, na fatan za a ci gaba da liking, sharing da kuma subscribing. A huta lafiya.